Yaƙi fa ya ɗauki sabon salo, inda yanzu aka fara yaƙin makamashi. A jiya Laraba, Isra'ila ta kai ma masarrafar gas ɗin Iran da ake ce ma South Pars gas field hari, inda ta haddasa ɓanna a matata ta biyar da ta shida a wannan fili mai ɗauke da matatu-matatu har guda 14. Biyo bayan wannan hari da Isra'ila ta kai a wannan masarrafa ta makamashi na gas, dama can Iran ta yi gargaɗi cewa yanzu fa ta buɗe babin cewa duk inda aka taɓa mata, ita ma za ta taɓa makamancin shi a wannan yanki na Gulf. Wato idan aka taɓa mata muhallan makamashi, to ita ma za ta hari muhallan makamashi masu alaƙa da Amurka da Isra'ila da 'yan koransu. Biyo bayan wannan hari da aka kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, nan take, ko in ce kai tsaye, Iran ta fara ɗaukan matakai da sanarwar kai ramuwar gayya, inda rundunar tsaron Iran ta fitar da sanarwa cewa waɗannan muhallai a yankin Gulf to suna sanar da cewa kowa ya tattara ina shi ina shi, domin za su kawo hararen ramuwar gayya, hararen mai da martani kenan bisa harin da aka kai musu. Wannan muhallai sun hada da matatar Samarco da ke Saudi Arabia, da kuma masarrafar gas ta Al Hosn Gas Field da ke Dubai, da kuma Al Jubail Complex da ke Saudi Arabia, da kuma Mesaieed Complex da ke Qatar, da kuma Ras Laffan, matata kenan ta Ras Laffan Refinery da ke Qatar. Waɗannan na daga cikin wuraren da Iran ta kai ma harare kuma ta sanar tun kafin ta kai wannan hari. Kafin fara kai hararen na mayar da martani, rundunar IRGC ta sanar da evacuation, wato sanarwar a tattare kowa ya gudun ceton rai a waɗannan wurare. Daga nan kuma makamai suka fara sauka a waɗannan muhallai, inda suka jigata tattalin arzikin waɗannan ƙasashe, sannan kuma suka ta'azzara abin da ya shafi makamashi, ko mu ce farashin makamashi a duniya, wanda ya haɗa da gas da kuma man fetur da sauran nau'ukan makamashi, sakamakon waɗannan masarrafu, ko mu ce matatu da suka fuskanci har-hare babu ƙaƙƙautawa a daren jiya. Waɗannan har-hare dai da Iran ta kai a jiya, masana suna cewa ba a taɓa, tunda Iran ta fara kai harare a waɗannan ƙasashe, ko mu ce waɗannan wurare na asset ɗin Amurka da Isra'ila, ba ta taɓa kai hari irin wanda ta kai a jiya ba, wanda wannan ya gigita har tana shi kan shi mahaukacin kare Donald Trump, inda ya fito a shafukan sada zumunta yana bayyana cewa, a wani sako da ya wallafa, ya bayyana cewa cikin fushi Isra'ila ta kai hari kan cibiyar iskar gas ɗin Iran, kuma Amurka da Qatar ba su da hannu a wannan hari ko wata masaniya. Wannan mataki ne na Isra'ila a ƙashin kanta. Trump ya ƙara da cewa sai dai abin kaico, Iran ba ta san wannan ba, inda ta rintsa ido ta kai wa kamfanin man fetur na Qatar hari. Wannan ya nuna yadda martanin Iran ya dugunzuma ran Donald Trump, sannan kuma bisa tsoron abin da zai biyo baya na daga implication ɗin wannan hari. A halin yanzu dai duniya ta shiga sabon yanayi, domin kuwa mai tun daga daren jiya da sauran nau'ukan makamashi sun yi tashin gwauron zabi. Shin yaya kuke tunani, ina wannan ta'addanci na Isra'ila da Amurka zai kai mu, musamman a fannin tattalin arziki?